Na ce musu, wallahi ni ɗan talaka ne, ubana talaka ne, kakana talaka ne, na saman shi ma talaka ne. Na ce kuma wallahi ku kwantar da hankalinku, wallahi babu wani mutum saboda kuɗi ko ni saboda malanta da ya taimake ni in zo in karatu, amma na yadda ni ɗan talaka ne, don haka na je har talla na yi a kaina. Ba irin abin da ban yi ba wanda na san Allah ya halatta min don in samu kaiwa zuwa ga haka. Don haka ku kwantar da hankalinku, ba wanda zai taimake ku. Ina fatan kun gane wannan. To bari ka ji, in ta yi daga-daga na ƙurya shaka-shaka shi, bari in faɗa maka wannan sirri na ne na cikin gidanmu. Kwanaki wasu ƙannena guda huɗu suka taso mahaifina a gaba suka zo, suka ce su suna ganin a matsayin ni ɗan uwansu na yi kuɗi, ya kamata yanzu a ce suna ɓarkewa, suna watayawa, suna boris da wasu motoci haka. Sai na ce musu, a'a, ni ba mai kuɗi ba ne. Sai na ce, ai ga wanda ya haife ni nan, shi ya haife ku. Suka ce ƙwarai. Na ce tarbiyya ta yayi. Na ce wannan tarbiyyar da ya mini a matsayin ni ɗan shi na fari, manufarta shine lokacin da ya gaza na taso, ni kuma in yi tarbiyyar ku. Jama'a, wannan ta kama ne nake faɗi, sirri na ne na cikin gidanmu nake faɗi, don kowa ya shiga taitayin shi. Ba wanda zai taimake ka, kai zaka taimaki kanka a hannun Allah. Ya yi tarbiyya ta ne, ni kuma in yi tarbiyyar ku. Don haka daidai lokacin da kuka taso, shi kuma ya fara gazawa, sai na tara ku da ike ba uwa ɗaya muka fito ba, na ce iyayenku su bani goyon baya in samu cikakken iko a kanku, in sa ku ku yi karatu, ku shiga harkoki. Sai aka ce a'a, kada a matsa muku, arziki na Allah ne, ba sai an yi karatu ake arziki ba. To ni kuma a wurina karatu shine ginshikin, ba ma arziki ba, har aljanna. A wurina ni karatu shine ginshiki. Don haka cewar kar a matsa muku, to kun ga yanzu idan na ce zan tirsasa ku karatu, to zan samu matsala da ku, zan samu da iyayenku mata, zan samu da ubana. Don haka sai na ja gefe guda, sai na sa muku ido. Yanzu kuna ce na yi kuɗi, na yadda na yi kuɗi, amma su kuɗin na yi su ne ta sababin karatu da ikon Allah. Ku kuma kun ƙi yin karatun, amma kuma kuna son ku ci kuɗin karatu. To me kuke tunanin na mutu za su ƙare kenan? Amma ba ku ganin da kun yi karatu, ku kuna samu, ni ina samu, da yafi? To aje wannan, akwai wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.